Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Sanadiyar fira da jarumar Kannywood sirrin ɓoye ya bankaɗa, yayin da mutane suke zargi da kuma zato da wasuwasi a cikin zuciyarsu, ta yadda waɗansu mutane suke ganin cewa a ɓangaren jaruma Momee Gombe da kuma jarumi Hamisu Breaker akwai soyayya babba wacce ba za a iya ƙiyastawa kuma a misalta ba, duba da yanayin yadda ake hangen su suna fitowa a bidiyon waƙoƙi a tare. Lallai babu shakka wannan ba shine yake nuna soyayya ko kuma wani abu makamancin haka ba, duba da yanayin yadda ake ganin suna ba da irin abin da ake buƙata, sai ake ganin a zahirance ma ai dole Momee Gombe ta so jarumi Hamisu Breaker. Sai dai abin da mutane suka gaza fahimta har yau har gobe har jibi, abin da ka gani a cikin waƙa irin na bidiyo irin na waƙoƙin soyayya ba lalle ba ne a ce a zahirance haka yake, ko ma menene in dai fim ne. Lalle babu shakka ba lalle ba ne a ce a zahirin gaskiya haka al'amarin yake kasancewa. Wataƙil abu ya iya bayyana a fim, a zahiri kuma ba haka yake ba. Hakika mutane suna yin mummunar fahimta a dangane da waɗansu abubuwa na yau da kullum. Bayanin jaruma Momee Gombe kenan da ta fara akan tambayar da aka yi mata a dangane da yanayin ya soyayyar su da Hamisu Breaker take lokacin da take ɓangaren Hadiza Ali Gabon. Hadiza tana yi mata tambayoyin. Lallai babu shakka jaruma Momee Gombe ta bayyana abubuwa da dama. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene cikakkiyar amsar Momee Gombe akan jarumin mawaƙin wato Hamisu Breaker dangane da yanayin yadda ake raɗe raɗin da kallon cewa suna soyayya, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo labaran. Hakika mutane sun daɗe suna jita-jita haɗe da wasuwasi game da lissafin ya aka yi ya kuma za a yi menene tsakanin jarumi Hamisu Breaker da kuma jaruma Momee Gombe, ta yadda ake yawan hango su suna fitowa a bidiyoyi na waƙa tare, duba da yanayin yadda jarumin mawaƙin Hamisu Breaker ya kasance mai zuciya wacce take da kakkiya in dai har wajen fitowa da mace ne jaruma a cikin waƙa, wanda idan dai har ya fito da ke hakika zaki ga cewa kin ƙara suna kuma kin ƙara ɗaukaka. Sai dai da yake ita ma Momi Gomben ba da kanan ba, gabaki ɗayansu taurari ne a cikin masana'antar ta Kannywood. Akan haka waɗansu mutanen suke ganin cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin jarumin mawaƙin Hamisu Breaker da kuma ita ma jarumar fina-finan ta cikin masana'antar Kannywood wato jaruma Momee Gombe. Sai dai abin da mutane fa har yau har gobe suka gaza ganewa cewa emotion da ake fitarwa a waƙa na nuna cewa wannan suna yin soyayya ne a cikin bidiyon waƙar da kuma soyayya wacce take kasancewa a zahiri wacce Allah yake dasa mutum a zuciyarsa yana da bambanci da emotion ɗin da ake bayarwa a wajen acting na fim. Lalle babu shakka mutane yana da kyau su daina amfani da wannan damar wajen ganin cewa dukkanin wani jaruma, wata jaruma da kuma wani jarumi idan dai har suna tare suna irin wannan raye-rayen na waƙoƙi, soyayya ce a tsakaninsu, babba ma ko kuma ƙarama. Wannan zargin da mutane suke yi sun daɗe suna yi, amma ya kamata a ce ba a kaina ba, akan kowa ma su bari, duba da yanayin yadda soyayya take a bace wacce Allah yake dasawa, shi kuma kaɗai yake zaɓen mutumin da yake so zai dasa ma soyayyarsa a cikin zuciyarka, kuma ka ji kana son sa kana ƙaunarsa, wanda babu mai iya raba ku sai shi subhanahu wata'alan da ya haɗa ku. Hakika jaruma Momee Gombe ta masana'antar Kannywood ta musanta zargin da ake yi akan kuma da raɗe-raɗi akan soyayyar tasu da jarumin mawaƙi na masana'antar Kannywood ɗin wato Hamisu Breaker, wanda ba akan ta farau ba, akan Rakiya Musa ma ana ganin akwai soyayya tsakaninsu da jarumin mawaƙin Hamisu Breaker. Kaga kenan 'yan mata nawa ya kamata a ce Breaker ya soyayya da su? Duk da dai soyayya ba ta da ka'ida tunda ba a yi maganar aure ba, ko shi auren ka'idarsa mata huɗu ne, kaga kenan bai zarce ka'ida ba, ko da a ce akwai Rakiya Musan akwai Momee Gombe. To mu dai fatan ma'anan har yau har gobe Ubangiji Allah ya sa mutane su gane menene fim menene kuma rayuwa ta gaske, duba da yanayin irin jita-jitar da ake yada idan an ga mutum da budurwa a fim, wanda za a ga kamar ma a gaske akwai wata alaƙa ƙarfa tsakanin su. To jaruma Momee Gombe dai ta yi wa mutane fashin baki a dangane da yanayin kallon da ake mata budurwar Breaker. Masu mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking a cikin tashar ta mai inganci ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran.